Kamar zama na rayuwa, banda zama na lalura. Kasuwanci ya kai ka, sai ka je ka kwana ɗaya, kwana biyu, sati, ka dawo. Wannan ai lalura ce. Amma gidanka da 'ya'yanka ya zama a ce kana nan kana musulmi, ka tafi wani Abeokuta kana zaune gurin da sai ka wuni baka ji an kira sallah ba. Ka tafi da iyalinka ka je ka zauna, ka naki gurin ya zama gurin zamanka. Ai kai ma ka san dole 'ya'yanka sai sun karkata, sai sun karkata. To ka karawa arna wannan gurin. To wasu malaman abin da suke faɗa kenan, wannan baya halatta, baya halatta. Shi yasa wannan hadisin ya wajabta mana nesata da zama a inda kafirai suke. Sannan ya hana mana wato ainihin zama na dindindin a wannan gurin, baya halatta. Amma zama na lalura, ai wannan ba yadda za a yi. Allah ne ba mu izini mu tafiya don neman kuɗi, don mu tafiya don neman ilimi, mu yi tafiya ma don mu ga yadda duniya take, mu ƙaro ilimi. Duka wannan Allah ya yassare mana kuma ya ba mu dama ma iya yi. Saboda haka al'umma dai a kiyaye wannan hadisin. Ba wai yana cewa mutum ya kafirta ba ne, dan kada wani ya fassara shi. Manzo Allah sallama da ya ce ana bari'un ko min kulli muslimin, yana cewa babu ruwana da duk wani musulmi yuqimu bainal mushrikin, da yake zaune a tsakankanin musulmai. Sai ya ce zama na dindindin, ba temporary zama ba, ba temporary zama ba. Domin in kai haka, yanzu mutanenmu da suke tafiya Faransa su je su zauna, ko da yake yanzu a Faransa da Ingila za ka samu akwai masallatai, amma mu yanzu a nan a Najeriya akwai jihar da in ka je sai ka wuni wallahi baka ji an kira sallah ba. Ko nan Benue din da na faɗa, sai ka wuni baka ji an kira sallah ba. In ko irin su Abban ka je ko Enugu, sai inda musulman suke kawai. Kuma in ba a nan ka sauka ba, ba za ka taɓa cewa akwai musulunci ba. Na yi sabis a Enugu, mu da muka zo muna sallah ma inda muka zo kewaye ni ana kallo na. Sallah, sallah a nan Enugu, ga inda za mu je mu yi aiki, gashi nan kuwa an zuwa gari ana ta hayaniya. Ga inda aikin yake, aje a kai musuluncin, amma an zauna ana ta hayaniya a gari. Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu. Allah tabaraka ta'ala dai ai ya faɗa ko innal ladzina tawaffatuhumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna me mustad'afina fil ardi qalu alam takun ardullahi me fatuhajiru fiha. Allah ya umarci mu tashi mu bar garin. In nan kafurai ne kuke zaune da su tsaba, to tashi, ƙasashe duniya tana da faɗi, tashi ka canja. Dan man jalasa janasa, duk wanda ya zauna da abu sai ya zama wannan abu. Kakka zaci wai kana zaune da munafiki ba za ka, wallahi sai ka koyi munafunci. Kakka zaci kana zaune da barawo yana sata kana gani kana kau da kai, wallahi sai ka yi sata. Yanzu idan aka ajiye ruwa a nan gurin aka kunna wuta,